To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Hafiz, ma'aikatar tsaron Rasha yau Laraba ta ce makaman kare sararin samaniyan ƙasar sun kakkaɓo makamai masu linzami guda 12. Isra'ila ta kai wasu farmaki ta sama a yankin Zirin Gaza a yau Laraba. Sannan a yau Laraba ne ake sa ran cewa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da wani taron gaggawa don tattaunawa a game da lamarin tsaro a kan tekun Maliya.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnonin shiya arewa ta tsakiyar Najeriya sun kuduri aniyar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile kashe-kashen da ke faruwa a jihar Plateau.
How can we resolve it? Because this cannot continue to happen.
Ya ce, ya za mu yi mu magance shi, saboda ba za mu bar lamarin ya riƙa faruwa loto-loto ba.
Za a ji cewa Prime Minister Jamhuriyar Nijar ya jagoranci wani taron share fage na ƙasa a Agadas domin tattauna irin matsalolin da suke damun al'ummar ƙasar. To ko me matasa ke cewa?
Akwai matsaloli da yawa na Niger wanda suka faru dalilin yawancin parti politique. Muna da parti sun hide, ya kamata Niger in aka yi da transition a dawo ga parti kalilan.
Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin Arewa a Yau da Nasiru Adamu El-Hikaya ya shirya zai gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, ga labaran duniya, mai karantowa Aisha Ma'azu. Ma'aikatar tsaron Rasha yau Laraba ta ce makaman kare sararin saman ƙasar sun kakkaɓo makamai masu linzami guda 12 da Ukraine ta cillo kan yankin Belgorod, 'yan kwanaki bayan da wani harin da Ukraine ta kai a yankin ya hallaka mutum 24, sannan ya sa shugaban Rasha Vladimir Putin shan alwashin zafafa hare-hare. A jiya Talata, Rasha ta zafafa hare-harenta na makamai masu linzami da suka hallaka akalla mutane biyar, sannan kuma suka jikkata mutane 130 a Kiev da Kharkiv, kamar yadda jami'an Ukraine suka shaida. Dakarun sojin saman Ukraine sun ba da shaidar cewa dakarun Rasha sun yi amfani da jirage mara matuka 35 da makamai masu linzami 99 wanda aka harba ta sama da kuma kan teku. Sannan na'urorin kariyar hare-haren saman Ukraine sun kakkaɓo duk jirage mara matukan da kuma makamai masu linzami guda 72. Isra'ila ta kai wasu farmaki ta sama a yankin Zirin Gaza a yau Laraba, yayin da sojojin Isra'ilar suka ce suna faɗake don tunkarar hare-haren ƙungiyar mayaƙan Hezbollah da ke Lebanon, biyo bayan wani harin jirgi mara matuki da ya hallaka wani jami'in Hamas a Beirut. Hamas da jami'an tsaro a yankin sun danganta harin da ya kashe Saleh Al-Aruri dan wato wani harin da Isra'ila ta kai da wani jirgi mara matuki. Hezbollah, kamar Hamas, wata ƙungiyar mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran ce, wacce Amurka ta ayyana ta da ƙungiyar ta'addanci, wadda ta daɗe tana harba rokoki a faɗin kan iyakar arewacin Isra'ila tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da Hamas a watan Oktoba. Ana sa ran cewa jagoran Hezbollah Hassan Nasrallah zai yi jawabi a yau Laraba da rana. An tsinci gawarwakin maza shida da aka harbe su har lahira a jiya Talata a arewacin wato a arewacin Waziristan, gundumar wata kabila a yankin arewa maso yammacin Pakistan a lardin Khyber Pakhtunkhwa wanda ke kan iyaka da Afghanistan. An shaida cewa gawarwakin wasu masu aski ne daga gabashin lardin Punjab. Cikin hirar da ya yi da sashen Urdu, wato sashen Urdu na Muryar Amurka, shugaban 'yan sandan lardin Ruhan Zen Khan ya bayyana mutuwar tasu da abin ban tsoro, ya kuma shaida cewa an fara gudanar da bincike kan kisar, kuma da zarar an kammala gano wato mamatan za a miƙa su ga iyalansu. Haji Mujtaba, wani ɗan jaridan cikin gida, ya ce masu askin suna da shaguna a wannan kasuwa ta Mir Ali, gari mafi girma a arewacin Waziristan.
To madalla, kafin ku ji ƙarashin labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Gwamnonin shiya arewa ta tsakiyar Najeriya sun kuduri aniyar haɗa ƙarfi da ƙarfe don daƙile kashe-kashen da ke faruwa a jihar Plateau. Tawagar gwamnonin ƙarƙashin shugabanta kuma gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce ba za su bar lamarin kashe-kashen ya ci gaba ba tare da sun ɗauki mataki ba. Daga Jos ga Zainab Babaji da ci gaban rahoton.
Shugaban gwamnonin na jihohin tsakiyar Najeriya ya jaddada cewa ba rikici ne na makiyaya da manoma ba, amma ɓata gari ne kawai ke sintirin kashe al'umma da ba su yi musu laifi ba. Shugaban ya kuma buƙaci gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang da ya tattauna da masu ruwa da tsaki.
How can we resolve it? Because this cannot continue to happen on and off. And that is the reason why we came, Your Excellency. You should gather the courage to invite all those involved, all the major stakeholders, irrespective of where they are, who they are.
Ya ce ya za mu yi mu magance shi, saboda ba za mu bar lamarin ya riƙa faruwa loto-loto ba. Dalilin zuwan mu kenan mu faɗa maka cewa kai ne za ka ɗauki mataki na tattaro dukkan masu ruwa da tsaki ba tare da la'akari da inda suke ko suwaye ba. Gwamna Abdullahi Sule ya buƙaci yin amfani da na'urori na fasaha don kamo ɓata gari da hukunta su. Gwamnan jihar Benue Reverend Father Hyacinth Alia, wanda ya ce shi ma jiharsa na fuskantar matsalolin tsaron, ya ce ba za su zuba ido suna kallon 'yan ta'adda na kisan mutane ba.
We are of one accord that peace must return to the North Central.
Gwamnan jihar Benue kenan Reverend Father Hyacinth Alia yake cewa haɗin kai guda muke buƙata a arewa ta tsakiya shine zaman lafiya ya dawo. Ya kamata mu kuma haɓaka ayyukan noma. Gwamnan jihar Neja Umaru Bago, wanda ya ce shi ma jiharsa tana fama da matsalar tsaro, ya jaddada muhimmancin tattaunawa.
There is need for us to look at other non-kinetic approach to solving insecurity issues.
Ya ce yana da muhimmanci mu duba hanyoyin warware matsalolin ba tare da amfani da ƙarfi ba.
It's not the issue of herders farmers clashes. This is banditry, and banditry is terrorism. And in terrorism, negotiation is not acceptable.
Bago ya ce ba batun rikicin makiyaya da manoma ba ne, ta'addanci ne, kuma ba a tattaunawa da 'yan ta'adda. A martaninsa, gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya ce shiyar arewa ta tsakiya tana kunshe da ɗimbin arziki, don haka dole ne su nemi hanyoyin kare al'umma don samun ci gaba.
We need to revive the meeting of North Central governors so that we can be able to make sure that we harmonize our position on the challenges that confront us.
Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang kenan ke cewa ya kamata mu farfado da mitin na jihohin tsakiyar Najeriya saboda mu haɗa kanmu da tunaninmu kan matsalolin da suka addabe mu. Ƙungiyar gwamnonin jihohin tsakiyar Najeriya sun kuma ba da tallafin naira miliyan 100 don sake tsugunar da waɗanda rikici ya shafe su a ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu. A halin da ake ciki kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya ta tallafa wa jihar Plateau da kayayyakin asibiti don kula da waɗanda suka samu raunuka suke kwance a asibitoci daban-daban na jihar. Kayayyakin da suka hada da bandeji, plasta, bakin allura, auduga da safan hannu da sauransu sun kai na miliyoyin dala. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji da wannan rahoton. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji yadda aka gudanar da taron share fagen taron ƙasa a jamhuriyar Nijar. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya gudanar da wani taron gaggawa a yau Laraba domin tattaunawa a game da lamarin tsaro a kan tekun Maliya biyo bayan wasu jerin hare-haren da mayaƙan Huti da tushen suke Yemen suka afka ma jiragen dakon kaya a wasu muhimman mashigan kan ruwa. Tun cikin watan Oktoba 'yan Huti suka kai hare-hare da jirage mara matuka da makamai masu linzami, wanda a cewar su sun yi harin jiragen da wato da aka alakanta su da Isra'ila ko kuma yake kan hanya zuwa Isra'ila. Mayakan sun ce sun ɗau matakan ne don nuna goyon bayansu ga Filastinu a Gaza. Wasu jerin hare-hare marasa tushe da Huti, wacce ke iko da yankuna a Yemen, ta kai babban barazana ne ga al'umman kasuwancin duniya da tsaro kan teku, cewar kakakin jakadun Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nate Evans ya shaida a cikin wata sanarwa. A ƙarshe, China ta ƙara matsa ma Taiwan gabanin babban zaɓen ƙasar da ake fafatawa mai zafi a zaɓen kujerun shugaban ƙasa da 'yan majalisa wanda zai gudana a ranar 13 ga wannan wata na Janairu, lamarin da ya daɗa ɗaukar hankali kan abin da ake faɗi cewa ba za a iya kaucewa sake haɗa kai da China ba tare da wasu matakan soji a yankunan Taiwan.
Wasu masharhanta sun ce yunkurin China na daɗa matsawa Taiwan ya wato ya haɓaka dabarun Beijing tun fil azal. A duk lokutan zaɓe da kuma tashin tsakanin zaɓuka, Beijing tana amfani da dabarar rarrashi da ladabtarwa domin jan shawo kan Japan ko kuma ta tursasa wa mutane a Taiwan, a cewar J. Michael Cole, babban mai bada shawara kan lamuran harkokin ƙasashen ƙetare masu mulkin kama karya na cibiyar International Republican Institute da ke Taiwan, ya shaida ma Muryar Amurka a wata sako da ya aike don amsa tambayar da aka mishi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu daga jamhuriyar Nijar. Masana da ƙungiyoyin farar hula da sarakunan gargajiya da hukumar mulkin sojin Nijar sun kammala wani babban taro a birnin Agadez da ke arewacin ƙasar domin tattauna matsalolin al'ummar Nijar, wanda majalisar mulkin soja ta CNSP ta shirya ƙarƙashin jagorancin Firayim Ministan Nijar Ali Lamine Zeine, inda suka tattauna game da batutuwa da suka shafa al'umma. Daga Agadez ga rahoton da wakilin Muhammad Mahmud ya aiko mana.
Makasudin taron dai shine gama kan masu ruwa da tsaki a cikin harkokin tsaro, tattalin arziki, ilimi da kuma matsalolin da suka shafi al'umma. Taron, wanda ya samu halartar wakilai sama da 500 waɗanda suka hada da shugabannin al'umma da ƙwararru da ƙungiyoyin fararen fulla da sarakunan gargajiya da kuma ƙungiyoyin matasa, inda suka tattauna matsalolin da suka shafi al'umma, kama daga matsalar tsaro, tattalin arziki, kare muhalli da kuma matsalar bakin haure da ma uwa uba takaita yawan jam'iyyun siyasa da ƙasar Nijar ke da su. Taron, wanda ke a matsayin sharan fage kafin babban taro na ƙasa da za a gudanar a nan gaba. Majalisar Ceton Ƙasa ce dai, cewa da CNSP, ta shirya taron ƙarƙashin jagorancin Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine. Da yake jawabi a ƙarshen taron, Firaministan na Nijar ya bayyana gamsuwarsa da yadda taron ya gudana tare da alkawalin samar da mafita akan waɗannan matsalolin da aka bayyana a taron.
La plupart des préoccupations.
Ya ce, "Na ji daɗin gudanar da wannan taron kuma na gamsu da yadda al'ummar Nijar ke buƙatar sauye-sauye a ɓangarori da dama na ƙasar. Ko ba za mu samu waɗannan sauye-sauyen ba har sai mun zama tsintsiya maɗaurin ki guda, kuma gwamnatin mulkin soji na nazari yadda za mu kawar da matsalolin da al'umma ke fuskanta. Mun ji shawarwarin da al'umma suka bayar wajen tunkarar waɗannan matsalolin kuma za mu yi amfani da su."
Nous suspendons notre participation.
Almustapha Alhassan, wanda 'yan ƙungiyar farfulla ne da yake cikin mahalarta taron, na ganin inganta yanayin zamantakewa a Nijar da kuma bawa kamfanonin cikin gida damar haƙo ma'adinai shi zai sa Nijar ta samu nasarar cin ribar abubuwan da ake haƙowa a cikin ƙasar.
Gaskiya sabilillahi muna cewa muna tamahani abun za mu ci riba shi, kuma shine magana zaman tare, zaman yau da kullum, maƙwabtaka. Wannan zaman tare yi da kullum shine zai kawo mana arziki cikin kasanmu, shine zai kawo mana lahiya cikin arziki cikin kasanmu, mu samu mu yi aiki daidai. To abubuwan da muka faɗi, kamar yadda na ce, in kan lura mu societin nan dama muna so su komo na Nijar don saboda Nijar su ci ribar abubuwan da ake tonata.
Su kuma a nasu ɓangare ƙungiyoyin matasan kira suka yi ga jagororin mulkin sojojin ƙasar ta Nijar da su takaita yawan jam'iyyun siyasar da ƙasar Nijar ta kumsa, wanda a cewar su yawan jam'iyyun da Nijar kin ke da su barkatai ne ke zaman babban kalubalen da ke hana Nijar samun ci gaba, in ji Ibrahim Idrisa, wanda shine shugaban majalisar matasa ta jihar Agadez.
Akwai matsaloli da yawa na Nijar wanda suka faru dalilin yawancin parti politik. Muna da parti sun hide. Ya kamata Niger in aka yi da transition a dawo ga parti kalilan. Wasu sun ce parti uku ya kamata. Muka ce yanzu ya kamata in ana son a dawo iko na gaskiya duka a rusa wannan parti politik, a ɗauki guda uku na ƙwarai su tahi takara, wanda ya zo farko cikin su shi kaɗai zai iko kuma ba su mara mishi baya. Wanda suka tahi wannan parti guda za ya mana iko. Mutane sun kawo shawarwari, muna fatan aka yi aiki da su kasanmu za ta ci gaba.
A tsawon yini biyu dai mahalarta taron su yi musayar bayanai inda suka fitar da shawarwari na hanyoyin da ya kamata a bi wajen shawaka waɗannan matsalolin a Nijar. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud. Kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Baya ga haka a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na intanet a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a yau.
Masu sauraro, barkamu da dawowa sabon shirin Arewa Yau, wanda yake shine na